Wannan shine abin da ya dace 'yan Arewa kuna yi akan daidai. Haka zalika, duk posting ɗin wanda kuka gani da makamancin irin wannan hope ɗin na Arewa tana buƙatar tsaro da kuma fatan fita daga ƙangin da ake ciki, to kada ku tsaya wata wata, ku danna repost, sannan kuma ku sharing ɗin bidiyon, inda dama ma ku yi duet. Duk wasu masu madafan iko da kuka san suna social media, ku dinga mentioning ɗin sunan su a ƙarƙashin comment section ɗin bidiyon kamar irin wannan, domin in sun ce ma saƙon ba su gan shi ba, to kun ga kun yi mentioning ɗin su kenan. Bugu da ƙari, duk wani gidan jarida da kuka sani, shi ma ku dinga mentioning ɗin su a ƙarƙashin comment section har sai an ji kiran mu, sannan kuma an amfanan mana abin da muke buƙata daga gare su, domin su ne shugabanninmu kuma su ne gaba da mu kuma su muke bi. A matsayinka na shugaba kuma matsawar ka ji wannan bayanin, dan Allah dan Annabi a dubi wannan lamarin. Idan ma ba za ka iya gyara ba kai da kanka, ka isar da saƙon gaba. Da wannan muke fata Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya sa a duba wannan lamarin. Daɗin daɗa, su kansu masu ɗamara sai sun samu umarni daga sama suke iya aiwatar da aikin da ya dace. So muna fatan a matsayin ku na 'yan siyasa, dan Allah dan Annabi ku dubi wannan lamarin. Idan kana nan saboda Arewa, ka yi reposting ko kuma ka yi sharing ko kuma ka yi duet domin saƙon ya zama wided. Allah ya cika mana burinmu.